A masallacin Juma'a wata rana muna karatu, ina firi kuduba, aka zo gab da sallah ne, aka yi maganan wata yarinya, aka ce babanta ya so mata turmin zane, ya ce mata ga turmin zane ya so ta ɗinka, sai ya ce kawo in kai inda za a ɗinka maki. Ta ce a'a baba, tana da telan da za ta ba. Ya ce kada fa ku je ku irin ɗinkin nan matsatse da wani abun nan ba. Ta ce a'a, za a yi wanda ya dace. Ta koje ta yi ɗinkin ta yadda ta ga dama, mai matsewa, ta kawo ɗinkin, ya ga ɗinkin, ya ce yanzu wannan shi za ki sa? Ya ce ba za ki sa wannan ɗinkin ba, kada ki sa, ko gwada shi kada ki. Tun da dai na gaya maki zan kai maki, yanzu zan fita zan so sabuwar atamfa in sau maki wata, wannan kakkisa ko gwadawa kakki. Da ya fita sai ta ce ya za a yi ta ɗinki ko gwadawa ba za ta yi ba, ta yadda dai ba za, amma dai wallahi sai ta gwada. Da ta gwada ba ta cire shi ba sai ta fara zazzaɓi. Yana inda yake ya so ma turmin ya dawo, sai kawai aka zo aka ce mai ta mutu. Me ya faru? Aka ce to mu dai mun rabe da ita dai, ta sa kayan nan da kace kar ta sa ta gwada, kama kayan yanzu aka yi ƙoƙari da kyar aka cire su, ta yi daga nan ta fara zazzaɓi. Ce to na ce kada ta sa, ni na san wannan kayan za su fusatar da Allah, na ce kada ta sa. To shikenan, aka yi jana'iza, aka yi ta makabarta. Da daddare sai kawai ya ji ta, ya ga wuta na kama ta, tana wayyo baba, wayyo baba, wayyo baba. Sai ya kai hannun shi kamar ya bankaɗe ta. Da safe da ya tashi hannun tun daga nan hannun ya sabule da wuta. To sai a bar sauran kuma daga nan. Wannan aikace ne waɗanda aka gaya mana suna nan a cikin nan a masallacin Juma'a aka zo gaya mana ga abin da ya faru. Saboda haka mu ji, ba wasa da Allah, ba wasa da Allah. Matsalolin da muke samu yanzu ba wani abu ya haifar mana da su ba, wasa muke da Allah. An gaya mana hanyar da ya kamata mu bi mu koma wurin Allah, mun ki. Kowa yana abin da ya ga dama. To duk wanda ya abin da ya ga dama ko a duniya ne, sai kuma ya ga abin da bai so.